To, ‘yan uwa, ga wani new product da muke fitarwa daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, wato Bujen Kishakaf update, wani sabo ne. Kun san mun yi Bujen Kishakaf, mun inganta shi, an ƙara mishi abubuwa, an saita shi. Kun ga ga nan masu biɗar mu ta Facebook ko YouTube ko Instagram. Yawwa, ga nan. Wato wannan maganin ina da tabbacin duk macen da ta yi amfani da shi, kamar yadda kuka saba godewa, wannan karon ma za ku gode, za ku yaba, za kuma ku yi addu'o'in fatan alheri da nasara da kuka saba yi, saboda ina da garanti a kan shi. Abu ne muka haɗa wanda shekaru da yawa da muka fidda wancan, muna so mu fidda wannan, amma ba mu fidda shi ba sai da muka bari aka gwada, aka gwada, aka ƙara gwada, aka tabbatar da result mai kyau, ba za a ji kunya ba. Saboda haka wannan daraja ce ƙwarai da gaske, martaba ce, muruba ce. Ga Sashi a Loko. To, ‘yan uwa, ga Sashi a Loko. Sashi a Loko, garin da aka duba tarihin Larabawan farko tun a baya. Kun san ba wani mutum mace wacce ta fi Balarabiya daraja wurin gyaran jiki. Su ne suke da asalin ni'ima da daɗi da abubuwa da yawa waɗanda matanmu na yanzu ba su da su. To sai muka duba tarihi na me suka fi lizimta, me suka fi amfani da su. To wato wannan abun aka yi aiki da shi aka sarrafa wannan garin mai suna Sashi a Loko. To wannan sirrin, tsakanin da Allah, ‘yar uwa, to za ki yi daraja yanda kika san Larabawan nan na farko. Saboda wannan an haɗa abubuwa sirrika da suka shafi tarihinsu na baya, aka sarrafa wannan sirri na Sashi a Loko. Yana da matuƙar kyau, yana da inganci, yana da garanti. Masu sayan ɗaya da masu sari, kun ga yadda katam ɗin yake. Ga kuma na Bujen Kishakaf da na faɗa muku. Kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Mun Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani bayani mai matuƙar daraja, ki daure ki saurara. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira likitan mata. Wannan wani laƙani ne da Allah ya yassare wa malamai mai suna ci guda suma uku. Wato ci guda suma uku wani magani ne aka tanada domin share wa ‘yan uwa mata hawayensu, duba da yanda sha'ani na zamantakewar aure yake a wannan lokaci, maza na wulaƙanta mata. Wato wannan ya fi na mace 100 don kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. Ci guda suma uku, wato balbalin bala'i, tashin hankali, tashin hankalin maza, faɗuwar gaban namiji. Wallahi bari ki ji, ko saurayinki yake saduwa da ke kika yi amfani da wannan maganin, sai kin kama shi, balantana mijinki na sunna. Ke da maza sun san wane irin laƙani ne wannan, wallahi namiji ya gan shi a ɗakin ki, wallahi sai gaban ɗan jakar uba ya tashi. Wannan fa shine maganin da zaki amfani da shi namiji ya miki kyautar da har ki mutu ba za ki manta da shi ba. Shine maganin da duk yanda namiji ya kai ga wulaƙanta ki, ko ya juya miki baya, ko ya bar ɗakin ki, ko yana nuna miki baya jin daɗin mu'amala, to yi amfani da wannan. Wallahi ‘yar uwa, ina ganin idan yana bisa, yana ainihin akan siraɗi, ‘yar uwa, idan kika ga ya fara lumshe ido yanda kika san an jijjiga ɓera a buta, wallahi ‘yar uwa, ina gaya miki za ka ga yayi zuru da ido yanda kika san zomo a yayi. To garanti ne, in kina so ki ƙwaci ‘yancin ki a wurin namiji, ki samu daraja gare shi, yanda ko biki kika je zai ɗauki babur ko mota ya je gidan bikin, ya tsaya ƙofar gida ya ce wallahi a miƙon matata, wallahi ko a yi tashin hankali. Wallahi in kika je biki ba shi ba zaman lafiya, sai ya ji wallahi duk duniya in baki dawo ba ma shi ga shi raye amma mace yake. Za a ce wane ya kake, zai ce ya lahira dai, domin wallahi mace nake saboda wance ba ta maman Masa'udu ta fita. To magani ne mai siya wa mata girma, mai siya musu martaba, muruba, ɗaukaka, kyauta. Wato ‘yar uwa, ci guda suma uku, irin maganin da za ka ga mai gida ya faɗi gaban ki yanda kika san bafade ya faɗi gaban sarki, yana miki kirari, yana ke kaza, ke kaza, ke rabin raina, ke sahiba, ke hasken rai, ke farin cikin zuciya, ke annurin ruhi. In na rasa ki na shiga uku, in na same ki na samu farin cikin duniya. To wannan maganin in dai baki yi amfani da shi ba, kin yi asarar magani ɓangaren kama namiji. Ki je mai gida ko da yaushe ya fi ra'ayin ya gan shi kusa da ke. Lokacin zuwa kasuwa ko ofis yayi ya ce miki yau bana fita, tun daga ki ke ce ofis, ke ce kasuwa. To sai kun gwada, ku tuttura shi don Allah, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.